Assalamu alaikum rahmatullah. ‘Yan uwa, ina muku fata alkhairi. Suna na Sayyid Ahmad Keke. ‘Yan uwa, barkamu da juma'a. Ina fatan kada a manta da yawaita salati ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da kuma karanta suratul Kahf. Allah ya karɓi ibadunmu baki ɗaya, amin. ‘Yan uwa, darasin mu na yau shine abin da ya danganci batirin waya, ko in ce riƙe caji ko kuma ɗaukar zafi na waya. Sau dama za ga mutane da yawa suna buƙatar su ga sun yi amfani da wayar su, amma akwai abubuwan da suke faruwa. To za ga wani abun ya faru da wayar ka na ƙonewa baki ɗaya. Misali, ka samu gobara a ɗakin ka ko a gidanka, ko kuma wayar ta ƙone baki ɗaya. Da kuma akwai muhimman abubuwa a cikin wayar, za ga idan kana so ka dawo da wayar ka cire abun, to amma mutum ya tunanin akan cewa wayar ta ƙone baki ɗaya. To zan nuna mana wani code wanda in dai ka tabbatar da cewa koya aka jona screen ɗin waya ya kawo, inda an danna wannan code ɗin, to in dai wannan wayar ta nuna wani percentage na wayar, to wayar tana da lafiya, ba ta da wata matsala, za a iya zuwa a gyara ta, sannan ka ci gaba da gyara da amfani da wayarka. Za ga wani lokacin bayan mutum yana amfani da wayarsa zai ji tana ɗaukar zafi, ko kuma bayan ya sa a caji za ga cajin baya sauri, ko kuma bayan ya cire ta a caji za ga cajin yana ƙarewa da wuri. So akwai dalilai da yawa da ya sa waɗannan abubuwan suke faruwa. Insha Allahu ɗaya bayan ɗaya zan zayyano mana, sannan kuma nuna mana da aka magance dukkan waɗansu abubuwa da kake tunani na wannan cajin ko kuma na ɗaukar zafin wayar. Saboda haka ku biyo mu bidiyon tun daga farko har ƙarshe. Kafin mu ci gaba da darasin mu, kullum ina roƙon ku duk wanda bai mana subscribe ba ya taɓa mana alamar subscribe, sannan kai mana sharing ɗin bidiyon ga dukkanin abokananka. Nagode. Da farko yanzu misali, idan Allah ya jarabce ka da gobara a cikin gidanka ko kuma a ɗakinka, ko kuma wayar taka ta samu matsala baki ɗaya, za ga wayar ta ƙone gaba ɗaya misali. Bayan ta ƙone kuma kana so ka tabbatar da cewa ka ci gaba da amfani da wayar, haka yake sa za ka iya tunani akan cewa to ta yaya za ka ci gaba da wayar saboda wayar screen ɗinta ya ƙone baki ɗaya. To za ka iya zuwa ka gyara ko ka canza case ka ci gaba da amfani da wayar. To idan kana so ka tabbatar da lafiyar wayar, idan ka tabbatar da cewa wayar kana so ka amfani da ita, shine zaka shigo cikin da kake daddanna code. Bayan ka shigo, abin da aka yi shine ka danna *#07 sai ka sa hash. Abin da yasa na ce a nan ka danna, idan muku manta ba a bayani na za ku ji na ce zaka san da aka yi ka gano screen ɗin waya. Akwai wanda ake jona waya da kwamfuta a ga screen ɗin baki ɗaya a cikin wayar, a cikin kwamfuta. To ana danna wannan code ɗin za a iya gano wayar tana da lafiya ko ba ta da lafiya. Idan tana da lafiya ka iya gyara ta ka ci gaba amfani da ita. Idan kuma ma misali bayan ka canza case ɗin ne zaka iya dannawa, bayan ka danna sai ga wayar tana da lafiya ko ba ta da shi. To abin da aka yi, bayan ga screen ɗin wayar ka zaka danna *#07 sai ka sa hash. Kana sa hash za ga ya nuno ma sa. To sa shine lafiyar wayar baki ɗaya. Akwai hanyoyin ma da ake gane dukkanin abin da ya danganci wayar ma idan ba ta da matsala, idan ba ta ɗaukar bayanan mutane. Insha Allah a bidiyon gaba zan koya mana. To wannan sa shine lafiyar waya baki ɗaya. In dai ka danna wannan *07 ɗin hash ya nuno ma sa 1.6 W/kg ɗin nan, wayar tana nan lafiya ƙalau, zaka iya ci gaba da amfani da wayar taka. Amma in dai ya ƙasa da haka ko ya wuce haka, to wayar ba ta da lafiya, kada ma ka ganganci ka ci gaba da amfani da wayar taka. Saboda haka wannan hanya, ko kai ma idan wayar taka tana lafiya ka iya amfani ka sa wannan code ɗin, bayan ka gani ka iya ganin lafiyar wayar taka. So hanya ta biyu, wani lokaci idan kana so kai cajin wayar ka amma kuma za ga wayar ka ta sauri, dalilai guda biyu ne. Na farko, wani lokacin kana sa cajin wayar taka, ko in ce kana sa caja wadda ta fi ƙarfin wayar ka ko kuma wadda bata kai ƙarfin wayar ka ba, hakan yake sa za ka kana cajin wayar ba ta sauri. Amma kuma hanya ta biyu, idan za ka yi caji din shaf shaf ka ga yayi caji da wuri, abin da aka sai ka sa wayar taka a flight mode. Flight mode shine bayan ka janyo saman wayar za ga wani alamar hoton jirgi, wannan kenan. To sai ka taɓa alamar hoton jirgin, kana taɓa wayar taka za ta yi sauri shaf shaf ta yi caji ba tare da ka sha wahala ba. Hanya ta uku, yanda aka iya gano yanda aka sa wayar ka ta yi caji kuma yanda za ta riƙe caji baki ɗaya, abin da aka yi shine aka cire dukkan wani application da yake amfani a background ɗin wayar taka. Za ga wani lokacin kana amfani da wayarka amma kuma akwai application da yake amfani a background yana sha ma caji, sannan har da data da kake kunna ma baki ɗaya. Da abin da aka yi shine aka shiga cikin setting ɗin kan wayarka. Bayan ka shiga cikin setting ɗin kan wayarka, zaka nemo about phone. Normal kawai zaka iya searching a nan, za ga search setting, sai ka taɓa. Bayan sai ka rubuta about phone ɗin. Bayan ka rubuta sai ka taɓa. Bayan ka taɓa sai ka zo ƙasa. Bayan ka zo ƙasa za ga build number, sai ka danna su bakwai, shine developer option zai fito. Amma normal dan akwai developer option a wayarka, kawai zaka iya danna developer option ɗin. A nan wani zai iya cewa bai ga developer option ɗin sa ba, shi yasa na ce danna build number so bakwai. Bayan ka danna zai tambaye ka ka sa password ɗin wayar naka, kawai sai ka taɓa ka buɗe password ɗin wayar naka. Bayan ka sa password ɗin wayar naka, shikenan Developer option ya buɗe, to zaka iya nemo inda developer option ɗin ya directly. Shi ma nan zaka nemo developer option, to zaka iya searching ɗinsa inda kai searching ɗin yanda zaka iya ganin dukkan abin da ya danganci about phone ɗin naka, zaka iya searching ɗin developer option ɗin. Bayan ka taɓa again, shine zai buɗe ma. To amma inda baka danna build number ba, wannan developer option ɗin ba zai buɗe ma ba. Abin da aka yi, bayan ya buɗe ma, sai kai ƙasa. Bayan kai ƙasa, zaka nemo background. Sai bayan kai ƙasa, za ga background check, to sai ka taɓa. Kana taɓa shi ne za ga dukkan wani application da yake sha ma caji, wanda ko da a ce baka shiga cikin application ɗin ba, sannan kuma dukkan wani data da kake amfani da shi, shi wannan application ɗin yana sha ma. Sannan ka iya ganin wayar taka tana saurin shanye caji saboda waɗannan application ɗin. To amma anan abin da aka yi shine kada ka je ka kashe wani application wanda yake a cikin wayar taka. Kaga irin waɗannan application ɗin su Android service ɗin su, waɗannan application ɗin na wayar ne kada ka kashe. To amma kai application da ka sa da hannunka zaka iya sanin sunansa. Misali kamar ni anan akwai Black Me ɗin nan, ni ne na sashi da kaina, to sai ka kashe shi ma. Nan sai ka zo ƙasa, sai ka nemo application da ka tabbata akan cewa kai ne kake sa shi, sai ka kashe wannan application ɗin. Kada ka kashe application ɗin da yake a cikin waya. In ka kashe, wayar taka za ta iya samun matsala. Amma nawa za ka iya ganin Instagram ko WhatsApp ko kuma Facebook ko kuma wani application da ka sa da hannunka kana sa, za ka iya ganin sa anan kawai, to sai ka kashe wannan application ɗin. To in kashe, insha Allah wannan wayar taka za ta rage ma shan caji da wuri. Idan kamar yadda na faɗa muku, idan kana so ka tabbatar da cewa wayar taka tana riƙe caji ko kuma bayan ka sa caji ta rinƙa yin sauri, shine za ka yi la'akari da cajar. Za ka yi la'akari da cajar, wace irin caza ce. Kada ka je ka ɗauko cajar ta fi ƙarfin wayar, sannan kuma ka ɗauko cajar da ta bata kai ƙarfin wayar ba. In ka ɗauko da bata kai ƙarfin wayar ba, to za ka kana ta yin cajin wannan wayar taka tana ɗaukar zafi ma, ba ta yin cajin baki ɗaya. Bayan nan akwai abin da za ka iya sawa wayar batirin ka ya ƙarfi wani lokacin kana amfani da shi. Abin da aka yi shine normal, bayan ka kunna wayar ka kana amfani da ita, za ka iya sawa batirin naka live. Akwai live battery wanda yake daɗewa batirin naka bai ƙare ba. Abin da aka mafi yawancin wayoyi ma suna da shi, kawai sai ka janyo saman wayarka. Bayan ka janyo saman wayarka, za ka iya nemo battery saver. To normal za ka iya ganin sa a saman wayar naka. A nan sai ka nemo battery saver directly kamar da kuke gani gashi nan, kawai sai ka taɓa. Kana taɓa, za ga wayar taka ta canza kala, sannan kuma ko da 1% ne ka iya daɗewa kana amfani da wayar taka. Amma idan misali a nan ba gashi ba, ka iya zuwa setting, kai searching ɗin battery saver. Kana searching ɗinsa za ka iya ganin sa, sannan kuma ka iya kunna shi. Kawai sai kai searching ɗinsa haka kamar yadda kuke gani gashi nan, kawai sai ka taba, sai ka kunna shi. Bayan ka kunna shi kenan, wannan batirin zai daɗe yana ma amfani, ba zai ƙare da wuri ba. Saboda haka wannan hanyoyi suna da matuƙar amfani, zai baka dama ka kare lafiyar wayarka, sannan kuma ka kare lafiyar batirin ka, sannan ka amfani da wayarka cikin aminci. Saboda haka kada ku manta taɓa mana alamar subscribe, sannan kuma mana like, sannan kuma mana share. Na gode.